Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da yau, kuma barkanmu da sake saduwa ta cikin wannan shirin na Me Muke Ciki. Na sani sarai da jin taken shirin kuma ko da duba agogo, kun sani cewar shirin nan ne da ke zo muku ta kafar talabijin ta Skylight Media 101 da ke da mazauninta a birnin Kebbi, fadar gwamnatin jihar Kebbi. To, cikin hikimar mai duka, Allah ya sake maido da mu a bagen gabatar da wannan shirin. Shiri ne da muke gudanarwa inda muke tattaunawa game da wasu lamuran da muke ciki a kansu. To, a halin rayuwar yau dai, babban abun da ake ciki shine sha'anin mulkin demokuraɗiyya da yadda ake gudanar da shi, da irin romon demokuraɗiyya wanda al'umma ke cema gajiyar demokuraɗiyya da ake murtsuka a jihar nan ta Kebbi musamman da kuma ƙasa baki ɗaya. To, a yau cikin yardar Allah mun yi katari tare da samun wani bako wanda za mu tattauna da shi. Bako ne a nan zauren, amma dai ga sauran al'umma to ba bako ba ne ba. Wannan bakon kuwa shine Alhaji Ibrahim Bello Jikan Dede, wanda wasu suke kira da suna Dokta. Amma doktan ba lakabi ba ne ba, neman shi ya samu, domin dokta ne na harkar tattalin arziki. Dokta, ina maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Yawwa, sannu dai. An kira ka dokta, sai kuma ga ka cikin harkokin siyasa. Shin da farko, wane ne Alhaji Ibrahim Jikan Dede?
To, alhamdulillahi, assalatu wassalamu ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum. Sunana, kamar yadda mai girma ya faɗi, sunana Ibrahim Bello. An haife ni a garin Birnin Kebbi, a unguwar 'Yan Yara, wadda aka fi sani da Tsohon Gari. A nan Allah ya kaddara iyayena suke, kuma a nan yan uwana da kakannina duka suke a 'Yan Yara. A nan kaɗai kuma Allah ya kaddara na yi primary school ɗina a Tudun Wada Model Primary School, wadda yanzu ake kira Magajin Gari. Na yi secondary school ɗina a Nagari College da take nan Birnin Kebbi, wato Government Science College Birnin Kebbi. Sannan na yi karatu a wato a Usman Danfodiyo University Sokoto. Almost duka karatu na a can na yi su. A digiri ɗina na farko har zuwa wannan digiri ɗina uku. So alhamdulillahi, hakika siyasa, mun fara siyasa tun daga makaranta. Domin lokacin da na samu kaina a tun primary school dai ni class monitor ne. Kuma na zo secondary school ina class monitor. Na je higher institution ina class rep, wanda aka fi sani da class governor. Har zuwa abin ga final year ɗina aka zaɓe ni matsayin shugaban ɗalibai na tsangayar wato tattalin arziki, kimiyyar tattalin arziki, wanda yake a shekarar 2004-2005 ni ne shugaba na ɗalibai. Bayan haka Allah ya kaddara aka zaɓe ni kuma a tsari na tsangaya na wannan gehen social sciences, kuma na zan shugaba na wannan a faculty din. So haka dai muka fara siyasa, kuma ko da muka fito dai abin yana cikin jini gwargwado, ba mu shiga ta gama gari ba, amma Kwarai kuwa.
an dai soma tsima.
Sosai.
To, da aka kammala sai aka zo aka kama aikin gwamnati. To, ana cikin aikin gwamnati kuma sai aka faɗo siyasa.
Sosai.
To, cikin siyasun nan an yi siyasosi da dama na mulki. Wato daga wacce ta aka fara?
To, alhamdulillahi, na kaɗe kamar da na gaya ma, na fara siyasa daga makaranta. Kuma Allah ya kaddari siyasar da aka yi ta 1999 ta su Alhaji Muhammadu Adamu Aliero, da mu aka yi.
Wato ta APP kenan.
APP. Wadda Allah ya kaddari ya zama gwamna. Aka zo 2003 aka sake wani zaɓe.
Still muna cikin makaranta muka sake participating, muka sake ba da gudunmuwa ta gehen ɗalibai. Ya ci zaɓe, wanda shine mai gurbi aka ce ta miƙe lokacin. Allah ya kaddara kuma a 2007 aka yi zaɓen Sa'idu na Samu Kuma gehen ɗalibai lokacin da yake lokacin ina wajen service.
Sa'idu na Samu, eh.
Na kammala NYSC na dawo. Haka dai mu ma muka ba da gudunmuwa sosai. Kuma alhamdulillah.
Wato Aikin bauta ma ƙasa.
Aikin bauta ma ƙasa. Kuma Allah ya kaddari shi ma dai muna ciki gehen matasa, muna ba da gudunmuwa. So haka Allah ya kaddari muka zo wannan mulki na mai girma gwamna kuma da Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, wanda yake ba aikinmu ake yi ba, ba wasu suke samu ba, muke yi. Domin muna da uwayen gida waɗanda directly suke hulɗa da mai girma gwamna. Kuma mu kama Allah ya ba mu dama muna hulɗa da shi tun ba a komi muna tare da shi, kuma mun san halin shi, mun san irin kyautatawa shi da daɗin shi, mun san irin ƙoƙarin da yake ma al'umma. Ba abin da ya kusanta mu da shi sai irin soyayya ta da al'umma da kuma kyautata musu da yake yi, wanda shi ya ƙara kusanta mu da shi matsayin shi na yayanmu, ɗan uwanmu, wanda koyaushe abin da ke fata ya ga al'umma sun ci gaba kuma sun samu walwala. Wannan shi ya ƙara kusanta mu ga mai girma gwamna, kuma muka yi hulɗa da shi, hulɗa ta aminci, hulɗa ta wanda ba mu jin muna iya jin wani shakka ko tsoro na isar da saƙo ne ga kowa a cikin duniya. Saboda mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai amana, mutum ne wanda ya san wanda ake kira dattijo, kuma mutum ne wanda ya san ya kamata.
To masha Allah. Ka ba da bayani tun lokacin ainihin siyasa ta Adamu Aliero da aka dawo siyasa, wato ta ainihin APP. Aka zo kuma ya shekara 8. To kuma tafiya na tafiya sai kuma aka same shi kuma ya canza bigire. Ga wannan lokacin kuma sai ya kasance ana tafiya ta jam'iyyar PDP. To ana nan kuma sai wani iska kuma ya sake kaɗawa. Sai jam'iyya ta ainihin APP ta canza ta koma CPC. Ana nan dai har lamura suka canza gaba ɗaya, aka yi duk abin da aka yi na sha'anin siyasa, har jam'iyyar dai ta zo ta samu wani suna wanda aka ce ma APC. To kasancewarka ainihin kana da masaniya game da waɗannan shugabannin da suka wuce, gwamnatocin da suka wuce ma'ana. Shin me ya bambanta gwamnatocin jiya da na yau da gwamnatin yau?
To alhamdulillah, ranka daɗe, akwai bambanci ƙwarai.
Ta ƙwarai ba.
Sosai. Saboda tsarin mulki daban.
To bisa ga halin lokaci sai ka gaya mana su.
Akwai bambanci idan ka dubi tsarin mulki na wannan lokaci ya bambanta da na yanzu. Al'umma ba su yi yawa ba, wayewa kai bai samu ba. Sannan akwai abubuwa waɗanda yake al'umma lokacin nan ba su sanya kansu a cikin siyasa ba. Idan ka dubi adadin yawan jama'a da al'umma da suke shiga cikin harkokin siyasa yanzu, lokacin nan, lokacin shi mai girma Sanata Adamu Aliero, siyasa tana yar jaririya, tana tata tata. To ba kowa ne yake da ra'ayin siyasa ba, musamman an fito mulkin soja, mutane ma ba su ma da ra'ayi da harkar gwamnati. So idan ka dibi yanzu kuma al'umma sun yawaita, kowa na da ra'ayi, kowa na da ruwa da tsaki cikin harkar siyasa.
Ƙwarar gaske.
Duk wani sako da wani kursali da kasari na al'umma, ba wani wanda ake cewa yau gashi ba ruwan shi da siyasa, kowa na da hannu ciki. Wayewar kai da sani da kuma buƙatu sun yawaita yanzu. A wannan lokacin zaka ga gwamnati tana da damar duk abin ta ga dama na aiwatarwa ta aiwatar ba tare da an ce ƙala ba. Amma a yanzu duk abin da gwamnati za ta aiwatar, in dai bai da amfani ga al'umma, zaka ji al'umma sun yi ca, Wannan abun ba zai da bai da amfani.
Sun ƙara.
Sannan idan shugaba baya kyautatawa a wancan lokacin, zaka ga kalilan ne za su yi gunguni. Amma a yanzu sai da a shigo kafafen yada labarai kamar irin gidajen talabijin da rediyo da sauransu, har ma a kai wajen shugaban ana iya tura mai sako ko a gaya mai cewa wannan abin da aka yi ba daidai ba ne. A wancan lokacin babu masu tsawatawa waɗanda ka misali shugaba in ya yi kuskure a tsawata mai, ya duba inda ya dace. To yanzu kuma akwai su bila adadin. So hakikanin gaskiya, ko wajen ayyuka muhimmai waɗanda ake aiwatarwa, zaka ga bambancin yanzu da da kamar nisan sama da ƙasa ne.
Tabɗi jam.
Hakika kuɗin da gwamnati take samu a da yan kaɗan ne, sai ka ga budget na jiha gabaki ɗaya bai wuce miliyan ba.
Amma yanzu gashi ana maganar trillion, ana maganar billions, trillions, wanda yake yawan waɗannan kuɗin zai ba da dama a aiwatar da muhimman ayyuka a ko'ina cikin babban birnin jiha da kuma a ƙananan hukumomi.
Haka. To, ta fuskan mulki, ya za ka kwatanta ainihin tafiyar da harkokin gwamnati a wancan lokacin da kuma wanga yanayi da muke ciki?
To, alhamdulillah, ranka daɗe, wato har koyaushe a shi mulki wani salo ne wanda kamar riga ce, kowane da wadda yake sa ta mai, ko da girman jikin ku ɗaya, ko da tsarin yanayin jikin ku ɗaya, to akwai tsarin da kake so na ɗinki, kalan ɗinki, ko kuma kala wadda zaka sa. To haka mulki yake, kowane da nashi salo da yake zuwa. Sai mutum ya kammala a ga irin Rawar da ya taka.
rawar da ya taka.
To amma alhamdulillahi, a haƙiƙa mu dai a wanga zamani sai mu ce alhamdulillahi samun mai girma kuma gwamna, wato gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu.
Kuma alhamdulillahi ala kulli hali.
Ala kulli hali. Hakikanin gaskiya ya zo da salon mulki wanda ya bambanta da mulkin da mun ka gani a jihar Kebbi.
Kamar kaka?
Musamman mun san gwamnati tana nasara inda aka fito, amma sai ka ga wata sai ta shekara kusan 6, wato sai ta yi zagaye na farko, an dawo karo na biyu, sannan za ka ga muhimman ayyuka na gwamnati sun fara fita. To amma shi mai girma gwamna kuma Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, tun a shekarar shi na farko na mulki, har wani mawaƙi da mai waƙa, ana shari'a kana aiki. Aka dawo bancin ana shari'a ta mulki ta zaɓen da ya ci, yana aiki, sannan aka dawo kafin shekara 2 wanda muke ƙoƙarin yin buki a kwanan nan, gashi mai girma gwamna ya yi ayyuka muhimmai waɗanda ba su da adadi a jihar Kebbi. Hakikanin gaskiya, idan ka dibi a babban birnin jiha kaɗai, mai girma gwamna ya kafa tarihin da gaskiya, Malam Hassan, ina tsammani ko kuma ina kyautata zaton, ban ce gaba ba za a yi ba, amma dai baya ba a yi ba. Ya ayyuka wanda yake nuna cewa shi mai kishin jiha ne, ya nuna cewa shi masanin jihar Kebbi ne, ya nuna cewa kuma shi lallai babu abin da aka gaban shi ga mulkin shi bancin ya aiwatar da ayyuka muhimmai waɗanda al'umma za su amfana da su, su samu walwala.
A cikin bayanin da kake mun, sai kai bayani game da buki. To, ana gudanar da buki idan abin buki ya samu a gudanar. Wani buki na za a yi?
Alhamdulillahi, Malam Hassan, za mu yi buki na wato cikan mulkin mai girma gwamna Kwamar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu shekara 2 da fara mulki ko kuma da hawan mulki.
Da hawan mulki.
Wanda yake za a yi wannan bikin 29 ga watan Mayu.
Wannan watan da muke ciki.
Wannan watan da muke ciki, ranar Alhamis, a filin wasa na Haliru Audu.
Nan babban birnin jiha.
Nan babban birnin jiha. Misalin ƙarfe 9 za a fara har zuwa daidai gwargwadon abin da Allah ya bayar na adadi a wato lokacin da aka haɗu da kuma aiwatar da wannan bikin.
Murna ɗaya na za a yi da godiya, a kiɗa, a raya, a tashi, ko kuma?
Malam Hassan, ba shi kaɗai za mu yi ba. Matsayin mai girma gwamna na irin adadin ayyukan da ya da jajircewar shi da ƙoƙarin shi na aiwatar da muhimman ayyuka da kuma nuna soyayya ga al'umma da ci gaba da ya kawo mana jihar Kebbi.
Don an ce buki,
Abinda muke so mu yi gangami, mu kira mai girma gwamna kira cewa karo na biyu mun yadda mun amince ya taho ya sake takarar gwamnan jihar Kebbi.
Bisa ga wani dalili?
Bisa dalilan muhimmai da soyayya da walwala da ayyuka muhimmai waɗanda mai girma gwamna ya gabatar a jihar Kebbi, wanda yake yau ko hasidin iza hasada, in dai son ci gaban jihar Kebbi yake da kuma al'ummar jihar Kebbi, ya ga abin da aka aiwatar. Malam Hassan, idan muka fara aiwatarwa na jin daɗin al'umma, muka fara zayyanawa, ba mu da lokacin da za mu zayyana su.
Ɗan ƙillo min 'yan wasu.
Malam Hassan, manoma an ba su taki kyauta, an ba su iri kyauta, an ba su kayan da za su taimaka musu da aikin noma kyauta. Alhamdulillahi, tahiya sannu sannu kwana nesa. Wasu za su ce min kilan ba kowa ya samu ko a kalilan ne aka raba suka samu. Muna shekara ta biyu da yadda Allah ko da mai girma gwamnati shekara 4, adadin yawan waɗanda aka ce ma manoma masu noma da gaske, gwargwadon hali sun samu kayan da za su aiki na noma, kamar da mai girma gwamnati alƙawari cewa duk shekara zai ba da taki kyauta, zai ba da iri kyauta, zai ba da kayan noma kyauta. To da sannu sannu, shi dai abu biyu wanda ni imani da shi, wanda a matsayina na ɗalibin tattalin arziki ina da tabbaci ko dai bai kai gare ka kai manomi Wanda gwamnati ta ba su a kyauta. To yawan rabo ne da aka yi zai sauƙaƙa shi a kasuwa, da manomi na iya samu galaba ta samu ne wannan abin, ya saye shi, ya ce amfani da shi. Wanda yake idan haka nan ta faru, ba haka gwamnati ta so ba. Amma idan haka ta samu kuma an samu wani sauƙi na samu abu, domin gwamnati ta kawo an ba wasu waɗanda suke ganin su bai dace su amfana da shi ba, sun kai kasuwa sun sayar a sauƙi. To hakikanin gaskiya na farko kenan. Da in ka dawo fannin lahiya, Malam Hassan, yau shekaran jiya na je wani gari da ake ce maga wasu nan birnin Kebbi. Ina da hotuna da bidiyo waɗanda asibiti ta mai girma gwamna ya gina, ko da general hospital ta ko specialist dai, abin da naka tabbata ma asibitin zamani da kayayyaki ingantattu na zamani.
Ta karɓi sunanta.
Ta karɓi sunanta. Wadda mai girma gwamna ya yi, wadda ya iska ma an aza tubalinta an yi, amma ya kammala ta, ya sa mata kayan aiki. Wato abin da nake son gaya ma a nan shine, kowace irin asibiti ka gani a jihar Kebbi, irin wadda mai girma gwamna ko yi ko ya aiwatar ko ya kammala, to sai da sa mata irin wannan kayan aiki. Idan ka dawo gehen ilimi, mai girma gwamna saboda ya ƙara faɗaɗa, ya sauwaƙa harkar ilimi, ya inganta shi, ya hito da wasu makarantu ne da ake cewa mega school. A kowace gunduma ta masarauta ta jihar Kebbi ya yi ƙwara ɗaya, wadda suka zama huɗu. Idan ka dawo fannin harkar tituna da gudabu da samar da ruwan sha da sauransu, kowace babbar ƙaramar hukuma a jihar Kebbi, mai girma gwamna ya inganta wannan ƙaramar hukuma ta manyan tituna da hasken wutar lantarki, wato hasken wuta na kan hanya na sola. Sannan kuma an yi musu madatsu na samun ruwan sha gwargwadon hali waɗanda za su iya kai gare su, kuma ruwan su zama da cewa masu wato da za su iya sha cikin tsanaki. Bancin haka nan, idan ka dibi uwayenmu masarautu, wato sarakunanmu, mai girma gwamna ya yi musu, ya kyautata rayuwarsu na jin daɗin wuraren muhallinsu. Malam Hassan, kowane masarauta yau ka ce jihar Kebbi, sai ka ji mai sarki, wannan mai masarautar, wato sarki, ya tabbata ma ya ji daɗin mulkin mai girma gwamna. Saboda mi? An ba su motoci, an inganta cash allocation ɗinsu na tafiyar da harkokinsu na yau da kullum, an ba su, wato an gyara musu muhallayensu. Kowace masarauta an faɗaɗa ta domin ta tabbatar da cewa mai girma gwamna Nasu Ƙauran Gwandu shi ke mulki. Bancin haka nan, Malam Hassan, idan ka tuna kuma, mai girma gwamna ya ba da umarni tare da amincewa ta har ya ƙara mulki cewa kowace masarauta tana da al'adu na gargajiya. Kowace ta hito da nata, duk shekara a yi bikin wannan al'adun domin a haɓaka.
Don kada al'amuran su suɓuce mana baya.
Sosai. So kaga alhamdulillahi. A hakan ma idan muka ci gaba da ayyanawa kowace, yanzu misali in ka dawo civil service, bancin dai ƙara ma ma'aikata albashi wanda aka yi kaso 75, ko kuma in ce ya yi minimum wage na 75,000, ya taho ya sanya matasa ciki. Yau manya-manyan hukumomi waɗanda da muke ji a ce wane wani tsoho ko wani babban ma'aikacin gwamnati na da wanda ya tsoho sosai, za mu ji an ce yana riƙonta ko an ba shi riƙonta na wucin gadi. To yau an samu matasa suke riƙon waɗannan wuraren saboda yadda da aminci.
Masu jini a jika.
Masu jini a jika. Sannan ya taho ya ɗauki ma'aikata na musamman waɗanda za su kama mai aiki fiye da 8,000. Akwai manya, akwai matsakaita, akwai ƙanana. Duka dai mai girma gwamna ya haka saboda ya faɗaɗa gwamnati, ya faɗaɗa al'amura na tafiyar da gwamnati. Kai in ba haka ba, wane ne in dai jihar Kebbi ne wanda ya ansa sunan shi matsayin gwamna ya taho, in ba Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ba, cikin shekara 2 ya aiwatar da irin waɗannan muhimman ayyuka waɗanda har al'umma suka fara tun ba a shekara 2 ba suka ce mun ɗaga yatsa biyu. Mai girma gwamna, mun ɗaga yatsa biyu saboda abin da muke buƙata ka dawo ka maimaita, ka dawo ka maimaita. Wallahi Malam Hassan, shi kaɗai duk Najeriya shi ɗin sani gwamna wanda cikin shekara 2 al'umma suka taru, waɗanda atta da shi da masoyan shi na nesa da na kusa suka ce mai girma gwamna, mun ɗaga yatsa biyu, ka dawo ka maimaita wannan mulki da ka fara, domin muna da kyautata zaton da yardar Ubangiji ko da zaka shekara 8, jihar Kebbi ta zama wata sabuwar babban gari, ta zama wata sabuwar jiha a Najeriya wadda ake alfahari da ita.
Haka shike. Wato Hausawa suka ce icce mai kama da shi aka bota.
Tabbas.
To idan muka komo game da sha'anin ainihin shi wannan bukin. Shin ainihin za a yi bayanai. Ina kuma kyautata zaton da kuma alƙawulla na wasu abubuwan da za a shimfiɗa a gudanar da su. To amma akwai wani abu wanda a can baya wanda na fahimta da shi, nake son ka gaya mini shi wane ne Ƙauran Gwandu. Sabili da gwamnatoci da dama za ka ga cewar an soma wani aiki, Sai a bari in gwamnati ta zo sai ya kasance a tunda jam'iyyar adawa ta yi wannan, a ba za a kula da shi ba, sai dai a ko ba a yi shi ba, a gama ba, a kula da shi ba, ba a yi wani makamancin shi ba. To amma sai ya kasance kusan ainihin babban abin da ya fi bani shawa shine sai na ga cewar Comrade Ƙauran Gwandu wato ya zo ya gudanar da aiki, ya tarar da aiki wanda ya yi shekaru kusan 10 ko kuma mu ce dai 8 ba a ce wurin nan ba a yi mashi komai ba, amma da zakuwar shi sai ce a ina ai ƙara a kammala shi.
Ƙwarai kuwa.
Shin wani irin hali ne?
Hakikanin gaskiya, Malam Hassan, wannan shi ake ce mahalin dattako, shi ne ake ce mahalin son ci gaban jihar Kebbi. Mai girma gwamna ya iska ma sakatariya, katafare sakatariya wadda kusan in ce tana cikin waɗanda take gogoriyo da sakatariyoyi na Najeriya, wadda ya zo iska mu tun mulkin Sa'idu Usman Nasamu Ɗakin Gari aka aikin ta ba a kammala ba. Gwamna wato Atiku Bagudu ya zo ya yi nashi gurgudun aiki cikin wannan sakatariyar. Shi ko da ya zo sai ga ai ba abin da ya dace bancin a haɗa kan ma'aikatan gwamnati ga baki ɗaya waje ɗaya. Wato dutta da shi matsayi ne na mai girma gwamna na gwamnan jihar Kebbi ya yi maka ne ofis a wannan sakatariyar. Mataimaki ne na ciki, SSG na ciki, duk wani ma'aikacin gwamnati in dai jihar Kebbi ƙarƙashin jihar Kebbi ne, to yana da ma'aikata ko kuma yana da wuri a wannan ma'aikatar. Hakika wannan shi ake ce mahalin da taku da ci gaba. Malam Hassan, ba su kaɗai ba, akwai muhimman ayyuka waɗanda mai girma gwamna iskama. Yanzu misali, hanyar hita birnin Kebbi idan ka kai Ambursa, akwai project guda biyu. Makaranta ce ya to ya ɗibi sashe daga cikin makarantar nan da Sa'idu Usman Nasamu Ɗakin Gari ya yi, ya maishe ta makarantar unguwar zoma. Aka gyara ta, an shirya ta 100% yanzu. Fara aiki kawai ya rage mata. Wancan sashe guda kuma wanda da har masu wucin gadi na wato IDP suka zauna, ya sake kammala shi kuma a matsayin a yi wata ma'aikata wadda wasu suke cewa ma'aikata alhazai, wasu kuma suka ce wata ma'aikata dai ta gyara. Babu dai wani project iri ne ire-iren su waɗanda mai girma gwamna iskamu waɗanda bai kammala ba domin gudun gwamnati ya hasara.
To masha Allah. A matsayinka na matashi kuma ƙwararre masani harkokin tattalin arziki, a ce ka ba da shawara game da ƙara kyautatuwar harkokin tattalin arziki a wannan jihar tamu, wace shawara ce cikin minti guda za ka bani?
Hakika alhamdulillahi, wannan dama da ka bani, Malam Hassan, a matsayina na ɗalibin tsangayar tattalin arziki, babban abin da zan ba mai girma gwamna shawara, an fara samun ci gaba ainun wajen abin da samu wasu shafi kuɗin shiga a jihar Kebbi. Ya ƙoƙarta, ya haƙuri, kuma ya daure, ya ƙara ba da muhimmanci wajen ƙara samun kuɗaɗen shiga a jihar Kebbi, wato revenue. Hakika da shi da ma'aikatan shi da suke cikin wannan ma'aikatar suna ƙoƙari. Abin da nake so in ja hankali mai girma gwamna nan shine wurare na wato ɗebo ma'adanai, haƙar ma'adanai da wasu abubuwa waɗanda ya san suna bada wato kuɗin shiga ga jihar Kebbi, a inganta su, kuma a ƙoƙarta tunanin yadda za a inganta noma.
haƙar ma'adanai,
Domin haƙiƙanin gaskiya jihar Kebbi, ko yau ɗin nan na je shiga fadama ko ina da lungu da saƙo, na ga irin yadda al'umma suka samu abinci na noman rani. To akwai buƙata a inganta harkokin noma domin al'umma waɗanda ba su cikin gwamnati su ƙara samun walwala.
An ka ce sai da ruwan ciki akan ja na rijiya.
Domin a ƙara samun abinci mai yawa, a ƙara samun amfanin gona, kuma a ƙara samun yadda ya ga mutane na ta biyan kuɗaɗe suna zuwa aikin hajji. To bai rasa nasaba da irin ƙoƙarin da al'umma suke yi wajen harkar noma da wasu abubuwa na masana'antu.
To masha
A ƙarfafa kuma ƙarshe matasanmu a ƙara taimaka musu da hanyoyi na gurabu da na aiki da kuma na masana'antu na dogaro ga kansu. Wannan shi muke fata ga mai girma gwamna idan Allah ya ba shi dama cikin mulkin shi da wannan karo da karo na biyu idan Allah ya kai mu a samu damar da za a aiwatar da waɗannan.
To masha Allah. Wato ainihin idan muka ce mu yi leshi, za a samu ƙungiyoyi tiryan-tiryan ga sunan gudan masu yawa, kuma ƙungiyoyin nan duk na matasa ne waɗanda sun raja'a game da sha'anin mulkin Dr. Nasir Kauran Gwandu. Wane kira gare ka ga matasa game da sha'anin wannan bukin da kuke shirin gudanarwa?
Hakika matasanmu mu haka makaratun ta nasu.
Ba mu da wata gwamnati ko wani wuri ko wani shugaba masoyinmu wanda kai mai girma gwamna Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Soyayya iri-iri ya nuna mana, an ba mu aiki, an ba mu dama, an samu ayyuka na musamman waɗanda ake yi, matasan waɗanda ma ba su karatu sun samu ayyuka, sun gina gidaje da sauransu. To mu taru mu haɗa kai ƙungiyance da kuma ɗaiɗaikunmu, mu ba Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu dama, mu ƙara kira gare shi hito ya yi mulki, ya ƙara yin mulki na shekara wasu 4 nan gaba, domin mu gudu tare mu tsira tare tare shi. Muna ƙara godiya mai girma gwamna, kuma muna cewa mu kan mun daga yatsa biyu. Mai girma gwamna, Allah ya baka iko ka ci gaba da mulki, wannan mulki mai amfani mai albarka, har zuwa shekarun da kake so, kuma in ka ƙare ka zama shugaban ƙasar Najeriya.
To masha Allah. A fata mu Allah ya gwada muna ainihin mun je wannan filin ka sake daga yatsa biyu.
Insha Allah.
Shi gani rayar aini.
Insha Allah.
To masha Allah. Jama'a, bisa ga halin ƙarancin lokaci, nan za mu dasa aya a wannan shirin. Dama lokaci jiran shi ake, ba shi ake jira ba. Yanzu kam sai kuma sati na gobe in Allah ya nufe mu da kaiwa, za ku gan mu da wani sabon shiri firna Me Muke Ciki. Yanzu a madadin babban bakon nawa, wato
Ibrahim Bello Jikan Daidai.
Ni na kwasan Shu'aibu Kargo da na gabatar da shirin nake sallama da ku, sai wani jikon.